Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abin ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Wani abu ne ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa?
Kina za kalla ki ce ina na samu taɓin ƙwaƙwalwa?
Salisu mali na ne.
Safina! Safina! Assalamu alaikum.
Ai Salisu, na gama abinci tun ɗazu na aje ma a dining table, baka je ka ci ba. Ai sai ya sanyi abincin, ba fa a kula na zuba shi ba.
To ani da kika shi kike cikin raina, kike cikin zuciyata, babu wani abinci da zan buƙaci in ci yanzu gaskiya.
Ya Salisu, ni ba na kasa ganewa.
Saboda ya kamata ki gane cewar ina son ki, ki yadda da abin da na zo miki da shi man, dan Allah dan Annabi.
Ya Salisu kenan. Ni fa na san dama ai kana sona, kuma ni ma ka san ina son ka a matsayina na kanwar ka, kuma kai a matsayin ka na wana. To kuma ban gane me kake so.
Son da nake miki na soyayya nake yi miki, ba son wasa nake miki ba, Safina.
Ya Salisu kenan, to na yadda. Kaga ni dai buri na in zaka je ka ci abincin nan shikenan. Kawai ni ka je ka ci abinci, in ba haka ba kaga ba zan ji daɗi ba ni ma.
To ai shi. Allah ya kasance amana tsakanina da ke, karke faɗa kuwa. Please. Saki jikinki mana, ya haka. Me kike so in kawo miki? To kuma cikin ɗakin ki je ki wanka, ni ma zan ci ɗakin yi wanka, kin ji? Ki mana saki jikinki, ki saki jikinki. Kin gane? To, kin san dama yau hutu na ya ƙare? Su da Allah kafin da ina so ki ɗan gyaggyara gidan ko ina da ko ina, ki ɗan shiga kicin ki mana girki mai daɗi.
Yayi kenan. Ni dai ina gaya maka, ka fa san ni kanwar ka ce fa, ba matar ka ba ne. Na ga sai wani zaƙewa kake ta yi.
To ai ni yanzu kamar mata da miji muke ni da ke. Sai mamma ta da ne za mu ci gaba da zama matsayin ya da kanwa.
A'a, ka dai kiyaye.
Ina ga maka sai wani zaƙewa kake ta yi.
To sai dai na dawo ko?
Allah ya taimaka. Na ba da sa'a.
Bye bye.
Yawwa baba, ka da.
Safna. Ke, me yake faruwa?
Banda Samira ba, sai da ta bari na gaya mata duk abin da yake damina, matsala na gaba ɗaya na gaya mata, ashe yarinyar nan za ta je ta ci amana ta. Ƙarshe zuwa suka yi suka daidaita tsakaninta da Kabiru. Babba takaicin abin ma wai bikin su saura sati ɗaya.
Eh, gaskiya bata kyauta ba gaskiya. Wannan shine ake kira da cin amana. Amma shawarar da zan baki abba guda ɗaya ce. Ki yarda a ranki. Dama can Kabiru ba mijinki ba ne. Sannan ki sa a ranki cewa da Kabiru mijinki ne sai kin aure shi. Kuma duk abin da kika ga baki samu ba a duniya to ba rabanki ba ne. Amma da abin da kike kin samu rabanki ne. Ki sa a ranki cewar Allah ne ke yi miki, Allah ne yayi ba za ki same shi ba. Idan kika sa hakan a ranki za ki zauna da lafiya. Ita idan mijinki ne Kabiru sai ya aure ki, ita bata isa ta hana ya aure ki ba. Idan kuma ba mijinki ba ne, ita bata isa ta sa ki aure shi ba. Kin gane? To ba matsala, amma wannan bai kamata ki sa shi a cikin ranki ba. Idan kika saka, in kika yadda da hakan da abin da na faɗa miki, za ki ji damuwar ta fita daga ranki. Yawwa, ki daina kuka, kin ji? Dan miƙa min fawa wasu guda ɗaya, kin ji ko?
Ya Salisu. Magana nake so mu yi da kai.
To lafiya ne ko?
Ba ni jin daɗin jikina wajen kwana 3 zuwa 4 kenan yanzu. Wani iri nake ji kamar ina da ciki.
Kamar kina da ciki?
To haka nake ta jin yanayin nawa. Wani iri dai babu daɗi ɗan kwana nawa yanzu.
To dama kin lokacin kin tabbata akwai cikin?
Ba tabbatarwa ne ba, kawai da yanda nake ji ɗin ne wani iri.
Kin ga da wannan kan ki zauna. Zauna. Yanzu kin tabbatar da cewar akwai cikin?
Kawai ni yanayin da nake ji ne kawai na kasa sukuni. Wani iri dai abu.
To amma ba ma wannan ba. Nawa ga wata kike yin al'ada ne?
Wancan watan dai har ya wuce shiru, kuma yanzu an shiga wajen sati 2 da wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Kuma Allah.
Na mafi ka shiga uku.
Kada ki sa damuwa a ranki, kin gane? Kwantar da hankalinki. Zan kira wani bayan na fita dai an jima zan je gurin shi sai in masa bayani, in ta kama mu je ma sai mu je ko?
Kenan.
Ko ba haka ba?
Ba matsala.
Amma kina iya cin abinci?
Na yi kwata-kwata abinci ne in na sa shi a baki ba daɗi wani iri dai. Amma da Allah sai ka hanzarta ka same saboda kaga Umma ta kusan dawo.
Eh, dole dole.
Ai na ki kira waya ka sai na je a kashe.
Eh.
Kuma na je ofis sai aka ce wajen kwana 2 baka zo ba.
Ai da yake kwana 2 na ɗan hutu ne a nan gida, kuma waya na ba caji ne. Sakamakon wutar area na ta ɗan samu matsala.
To abin da yake tafe da ni, ka san tun da kuka zo na duk abin da ya kamata na ɗauka na ɗauka, kuma sakamako ya fito ban ganka ba, wayarka a kashe, shine na ga ya kamata a ce na neme ka tunda na san gidanka kuma muna tare duk abin nan together, sai na ce to ya kamata a ce na kawo maka sakamako.
Eh, gaskiya ne.
To ba shine wannan sakamakon.
To. Ah, Dakta na ga.
Eh, wata 2. Wata 2 ne ai. Su da haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta da Allah yadda za a yi dan Allah. Inda wace irin wani haka ko magani ko wani irin alluran da ake da Allah da annaba taimaka a san yadda za a yi a ci da cikin nan.
Ban gane ba. Ban gane ba.
Ina nufin ya za a yi dan Allah cikin nan ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya ba zan zubar da ciki ba. Saboda zubar da ciki ba ɗabi'a mu bace ta likitoci. Haka kawai ka ce a zubar da ciki. To a wani dalili zan zubar da ciki? Ni abin da zan cewa kawai a gura ɗaya ne. In ba ku yi tanadin wannan cikin ba, ya zo muku, to ku imani da ƙaddara. Dan ba na tunanin in na zubar da cikin nan, ranar da zan tsaya a gaban Ubangiji za ka taimake ni. Wannan dalilin ne yasa ba zan taimake ka ba a yanzu, don na san akwai ranar da za ta zo, ranar da ba za ka iya taimako na ba. Wannan hujjar tawa ita kaɗai za ta fitar da ni. Don haka ban ga dalilin da zai sa na zubar da ciki ba. Ina ganin zan koma saboda akwai patient da suke jira. Na gode.
To, sai an jima. Sai an jima. Sabina, daktar nan ya zo ya same ni a nan gida lokacin Allah ya taimaka wa mama bata nan, ya ce ya yi mana text amma kuma mu da mun karɓa ba, shine biyo mu har gida. Ni kuma na yaga shi. Ya ce kina ciki wata 2. Shi ce bari in kira ki in ga maki in ji menene mafita yanzu.
Mafita kuma ni zaka tambaye ni mafita? Ai tun da ka yaga kana da mafita. Ni wace mafita ce a guna? Ai tun da ka yaga kawai Alhaji ka nemi mafita.
Wai ke me yasa kullun na zo da abu sai shikenan, kullun na zo da shawara sai ki riga yi wa mutane wani banza banza. Me yake faruwa?
Hajiya ce ta kira ni ta ce ta kusan dawowa.
Maganan cikin nan shi ban san me za a yi ba, ka san kullum da ɗake ma yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, ai da ma gashi na karɓo maganin. Gashi.
Kan magani ya Salisu kamar na san shi.
A'a, magani ne mana wanda zai cire wannan ɗin cikin.
Ba matsala kake, kana ganin ba matsala kawai ya sha magani.
Ai da cikin nan ya zo duniya gwara ma in da ma da wata matsalar daga baya sai mu san me ya kamata ne. Irin wannan ta'asar da muka aikata in ba mu sha maganin nan kin ya tafi ta baya kike so in yi ne.
To ya Salisu, na sha maganin da doctor bai tantance shi ba kawai in sha zai iya bani matsala. Ai ba gwaran likita ne ya auna ya bani sai ya ban ya san ya ake ciki ba.
Ke ji mana da Allah.
Kuma na sha zai iya kashe na abin da ba ban san na wani wata ba ko kuma iya adadin shi kawai.
To abarki jin ga miki ai da asiri na to gwara ma in mutuwa zaki ki mutu. Gwara in kashe ki in san cewar kin mutu daga ke har ɗan da ke cikin cikin naki.
Ya Salisu kashe ni ba kashe za.
To sai me ina kashe ki? Da asirin mutuwa ba gwara in kashe ki ba ga baki ɗaya? Da ke da ɗan cikin naki duk su mutu. Dalla ki sha, Allah za ki sha. Ko ba kya ji ne?
Ya Salisu, wannan maganin da zan sha ba don fa ka razana ni da za ka kashe ni ba, kawai zan sha ne saboda kada asirin familin mu ya tono. Wallahi ya Salisu, na sha ko na mutu aiki na zai rataya a wuyan.
Babu komai gwara ya ta a wuyan na. Allah sha in za ki sha. Ba ki sha ba? Yi tafi ki daki da Allah ki kwanta. Ko ba ki ci ba ne?
Na sha maganin ne ba don ina so ba, saboda kada asirin familin mu ya tono.
Daga baya kenan.
Ya Nasir ka cuce ni, Allah ya isa tsakanin na da.
Allah ya sa ya kanki za ta kare tunda ke ma ki har da ke a ciki. Za kina mutane wani shirman iska shirman wobi. Da asiri na turowa gwara ma in murɗe miki wuya zan yi murɗe miki wuya ba. To. Uba ɗaya? A ya fi gaban wasa wallahi. Mutuwa za ki ma ki mutu. Allah ki haƙuri da duk wani abin da ya faru kin ji ko? Da sauƙi amma ko?
Takaici na shine ban so a ce na rayuwa.
Ki daina faɗa wannan magana da Allah da Annabi. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kawai mafita shine ta yaya za a zo a gyara shine kawai. Da Allah da Annabi ki haƙuri kin ji? Ni kaina wallahi da na san da ni miki awanni kaina daga baya na gano cewa ban yi adalci ba. Kin ji? Ki ce mun kin haƙura mana. Saboda yi mun magana mana.
Baiwar Allah, haba ke kuma. Me faru haka kike ƙoƙarin kashe kanki?
Ki bani kashe kaina kawai.
A'a, ko ma menene yake damun ki a rayuwa, Allah zai miki maganinsa. Ko da baƙin ciki ko wani irin abu ne yake damun ki, kai ko wani laifi kika aikata wanda kike son ki bar duniyar nan in lokacin ki bai yi ba, bai kamata ki kashe kanki ba. Ki fa sani duk mutumin da ya kashe kansa, hukuncinsa a gurin Allah ya mutu kafiri ne. Don haka ki koma gida ki roƙi Ubangijinki ya yafe miki, kuma in wani buƙatar nema kike da shi ki roƙe shi, Allah mai karɓan addu'an bayansa ne zai karɓa. Don Allah kar ki sake yin ƙoƙarin kashe kanki, ki koma gida.
Na gode da shawarar da kika bani. Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin aikata haka. Na gode.
Wallahi na ji daɗin ganin ku. Salis, ka ga yadda kai haske? Safna, ya na sai wani kiba kika ƙara kika yi wani kin wani kukumbura haka.
Wallahi kawai dai abinci ne dai take ake yawan ci shi yasa.
Kai Allah na gode maka wallahi ina ta tunanin ku gaba ɗaya duk abin da nake zuciyata tana kan ku.
Ba na bar. Na sarki ma.
Ina ta tunanin ku na cewa ina yaran ku ya ce.
Kuma wallahi muna nan muna ta tunanin ki wallahi tallahi duk abin da muke, amma dai ita wannan ta fiye cin kifi, kaza, kwai, taho min da kaza, taho min da kaza.
Kana dai taho mata da su ko?
To ya zan yi tunda amana ce aka bani. Amma baki dan taho ko da yan bagaro ba ne?
Suna cikin jaka. Ai dole taho da su ai. Suna cikin jaka sai an kwance jaka.
Yawwa. To ba matsala.
Sannan.
Ke ce.
Safna, ki gaya min gaskiya menene yake faruwa ne?
A babu komai wallahi.
Babu.
Salisu gaya min mana inda akwai wani abu ka gaya min.
Eh wallahi ba komai.
Babu umma wallahi.
Eh.
Kun tabbata ba komai?
Ba komai umma.
Safna. Ga Fanta za ki sha. Za ki sha ba? Ba Safna da Allah ya zami da magana cikin nan ne, kin ga Hajiya ta dawo kuma cikin nan kullum ƙara girma yake, ni kuma gaskiya bana so mutuncin magabaki ɗaya ya biye zubi.
Wani mutunci? Kai kana tunanin dama akwai mutuncin da kake nema yanzu? Ai ni tun da abin da ya faru na daina ganin mutuncinka. Saboda haka ka daina ma tunanin kana neman ka siya wa kanka mutunci. Ba wani mutunci ba a harkar nan.
Ki ne za ka kalla ki ce ba ki ganin mutunci na? Ki wace irin wawiya ce? Ana so muna neman mu rufa kan mu asiri, ke kina neman ki tona mutane asiri? Ke da badan da sai na tafka miki mari wallahi tallahi. Tashi daga nan. Tashi. Tashi. Wawiya kawai. Ba neman yadda za a rufe mu rufa kan mu asiri, ke kina neman ki tona mutane asiri?
Za ki gaya min wanda ya miki ciki ko ba za ki gaya idan ban kashe ki ba. Kashe ki zan yi. Kashe ki zan yi. Za ki faɗa? Za ki gaya min ko kuwa? Eh? Za ki
Faɗa!
faɗa ko kuwa? Masa gaya min. Buɗe baki ki gaya min. Gaya min.
Ya Salisu ne.
Mene? Kina hauka ne. Idan na tambaya aka ce min bashi, ya ga ƙaryata abin za ki sani. Kin tabbata? Kashi. Kashi. Wato ke Safna ke da wanki ashe ba kwa jin tsoron Allah. Baki san wannan abin da kuka aikata? Kun ɗauki babban laifi gurin Ubangiji ba? Babban zunubi kuka ɗauka a gurin Allah subhanahu wata'ala? Kuma cewan kin manta shi ɗan uwanki ne, uban ku ɗaya ke da shi. Amma Allah ya wadare da halinku.
Allah ya tsine ma wannan hali irin naku ke da shi.
Wallahi ba laifi na bane, ya Salisu ne ya takura mini.
So kuke duniya ta zage ni kenan. Ga ciki nan har ya fara girma a cikin ki. To ina tabbatar miki da cewa cikin nan ba za ki haife shi ba. Domin duniya ba za ta zage ni ba wallahi. Ba zan zama abin nuni da baki ba, ana kallo na ana nuna ni da baki ba. Ƙarya ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kun cuce ni. Ba ƙaramin cuta kuka yi ba kuma kun ɗauki alhakina.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Salisu, ka ban mamaki kuma ka ban kunya. Duk yanda na ɗauke ka, na riƙe ka. Ka rasa wacce za ka cuta sai ‘yar uwarka ta jini. Uban ku ɗaya kai da ita. Inda ba din mahaifiyarka ba da na doka ka a kotu. Ba don komai ba. Saboda lokacin da mahaifiyarka ta rasu, iyayena suka matsa min dole sai na auri mahaifinka domin in kasance in baka kulawa ta musamman, kada ka yi tunanin cewa baka da mahaifiya. Da yadda na haƙura na aure shi, ni ma Allah ya bani wannan yarinya. Inda a ce hawan jini nake da shi yanzu da na mutu. Don ban san halin da zan tsinci kaina a ciki ba. Amma ina tabbatar maka da cewa wannan ciki ba za a haife shi ba. Da hanyar da zan bi in ga cewa na lalata shi sai na bi. Da ikon Allah.
Amma ki haƙuri, wallahi ni kaina abin nan ba zan iya cewa ga ta hanyar da ya faru ba ne.
Ba damuwa. Ga wannan maganin. Ki jiƙa a ruwa ki sha. Duk wani abin da ke cikin cikinki zai fito, zai faɗi matacce ba tare da rai ba. Kai kuma yana faɗuwa za ta kira ka zo ka ɗauka. Ka je ka kace can bayan gari ka je ka binne su. Aishi. Dalla ki karɓa. Da zaran kin ji faɗowarsa ki gaya mu. Amma ka ci amana ta. Kun sa ni zan ɗauki zunubi. Amma Allah shi ne masani. Ka cuci ni. Abin da kuka ban taɓa tunanin za ku yi min haka ba. Har da kai a matsayinka na babba, in baka amana, ka ci amana ta? Ka bani kunya. Wallahi ka matuƙar bani kunya. Shin ko ka manta ƙanwarka ce uban ku ɗaya da kai da ita? Wannan wani irin abin kunya ne? Da wani ido kake son duniya ta kalle ni ko ta kalle ku ku kanku? Ka manta cewa kai da ita uban ku ɗaya? Sannan da ni da mahaifiyar da ta haife ka uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita? Ai so kake ka ja min zagi da kai da ita? Duniya ta kalle ni? Da wani ido kuke son kalli mutane? Da wannan irin abun kunyan da kuka aikata kai da ita? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yafe min. Allah na tuba ya Allah ka yafe min. Astaghfirullah, Allah ka yafe min. Na aikata ne ba da son raina ba.
Wayo umma.
Yi nishi.
Wayo.
Dalla ki daure.
Wayo.
Ki daure mana nace. Kai ki bari mutane su ji mu mana. Yaya haka? Kar ki bari mutane su ji mu. Ki yi a hankali.
Mama na ciki na.
Yi nishi, yi nishi. Yawwa, yi nishi. Ki yi hankali nace. Yi nishi. Yawwa. Kai.
Sannu. Yawwa. Yawwa. Yawwa, a hankali, a hankali. Turo shi. Yawwa, ini shi. Yawwa, yawwa. To, masha Allah. Ya fito, sannu. Sannu. Sannu da ƙoƙari. Gashi. Ka riƙe mana. Ta haihu. Matacce. Ka je ka samu guri ka binne shi. Kada ka bari kowa ya ganka. Ka tafi mana.
Dama abin da zan haka ƙasan.
Yana waje, ka je ka ɗauka. Kai maza maza, kar ka bari kowa ya ganka.
Oi, kuma ciki na ciwo wallahi.
Sannu.
Gwara ma fa yau jiya baki ji ba yadda na ji Umma, yadda kasan zan mutu.
Ba za ki mutu. Idan na fita zan je siyo miki magani da za ki sha. Zafin duk zai sauka. Cikin za ki ji ya yi sauƙi in Allah ya yarda. Sannu.
Wallahi ya Salisu ya cuce ni, ba zan taɓa yafe mishi ba. Ya so ya tozarta ni a gaban jama'a, ya so ya sa ni kunya.
Ni ma ban goyi bayan ki yafe masa ba. Sai dai duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ba laifin Salisu ba ne, duk laifina ne. Ba don komai saboda na baki ke da shi a gida. Da yau na ɗauke ki na kai ki wani gidan na ajiye ki kafin na dawo, da duk haka bai kasance da ke ba. Saboda haka ne ma ki yafe mu.
Umma, na yafe miki. Wallahi ba laifinki ba ne Umma, sharrin shaiɗan ne. Wani na ɗauki wannan a matsayin kaddara.
Haka ne. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Yau na shiga uku. Azumi 60 sun hau kaina. Ina zan shiga da raina? Anya kuwa zan iya jure ci gaba da kallon Salisu? Ba zan iya ba. Ya zama dole ni da ‘yata mu nisanci Salisu domin ni a yanzu kwata-kwata tsoron namiji nake ji.
Wato a zahirin gaskiya dai gaskiya tun da wannan abin ya faru na kasa sakewa an zauna a kusa da ku in hira, sannan na kasa iya haɗa ido da ku. Shi ne na yanke hukunci da zan koma ɗaya daga cikin gidajena da aka bani gado. Zan zauna a can. Amma insha Allah lokaci zuwa lokaci zan riƙa zuwa ina muna gaisawa. Sannan kafin in tafi ina so da Allah ina roƙon yafiyar ku da ku yafe ni, ku yafe min dan Allah.
Gaskiya ne. Domin ni kaina tun da wannan abin ya faru, wallahi na kasa samun natsuwa. Amma don tuni na yafe maka, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya. Sai dai ka nemi gafarar Safa.
Safina, ki haƙuri dan Allah ki yafe ni.
Ya Salisu, na yafe maka. Kuma na yafe mishi.